أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yaron da za a yayi, yaro da ya kai shekara 2 ko ƙasa da haka za a yaye shi, me ya kamata a bashi domin ya samu garɗi da kuma rashin ɓacewar ciki akan abubuwan da zai amfani da su domin barin nonon uwa? Me ya kamata yaron da aka yaye ko ana shirin yaye shi, musamman dai an yaye shi an cire shi daga nono, me ya kamata a bashi, kuma me ya kamata a riƙa sa mishi a cikin abinci yana amfani da shi? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ga masu neman ƙarin bayani, muna maimaitawa har kullum, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar maganin da muka haɗa kuma, su waɗannan za su yi mana text message, za mu ce su kira mu. Gami da abin da ya shafi yayin yaro, akwai wani ɗan ice wanda na ta sha gaya muku shi. Shi kanshi icen magani ne, ganyen shi magani ne, 'ya'yan shi magani ne, jijiyar shi, saiwar shi magani ne. To shi ne shi kaɗai za a ɗibo a yi amfani da shi a kan yaro da za a yayin shi. Za a cire shi daga nono, zai fara cin abinci kamar yadda kowa yake ci, ya rabu da wani ya kama wasu. Ɓaure, icen ɓaure tea, wannan shine za a amfani da shi. Sassaƙen ɓaure za a ebo. Idan aka ebo sassaƙen ɓaure, sai a busar da shi ya bushe, sai a daka shi ya zama gari. So idan ya zama gari, a tankaɗe shi sosai. Duk abin da za a yi, in ƙwai ma za a soya ma yaro, domin kun san nono yana da garɗi. So lokacin da aka ya yaro, yana da kyau a ɗan ba su ababe masu garɗi wanda zai ɗan ɗebe musu kewa idan akwai halin haka, irin su kunun gero da madara, irin su ƙwai haka soyayye, ɗan wani kifi-kifi haka inda hali. To duk abin da za a ba su, ko ƙwai za a soya, a ebi wannan ɗan garin ɓauren a barbaɗa a cikin ƙwan a soya da shi. Idan indomi za a dafa mishi, a ɗibi garin ɓaure a barbaɗa mishi a bashi. Idan kifi za a yi masa farfesu, a ɗibi wannan garin ɓauren a sa ya riƙa shiga cikin jikin shi. Insha Allahu rabbi zai hana shi wani zawo da suke mai wari da kuma kumburewa ciki da shi kanshi ciwon cikin da kuma sauran haƙoran da suke fitowa a bakin shi za su fito cikin lafiya cikin yarda Allah. Shi kenan ɓaure. Ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da wasu su ma su gwada. Ku tura bidiyon nan ga abokanan zamanmu, ga sassan duniya da mabukata wanda sun yi nisa da mu, wanda bayan da za a yi su samu abin da muke faɗa, domin su ma su amfana kamar yadda kuke amfana. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, sai mu haɗa wani makon. Ma'assalam.